Ni kuma na ce a ya bintu khairul khalqi inni uhibbuki bisirraki ya zahara ufanzur li haliya aqabtu bi babiki ya batutu fa innani shugibtu bi hubbin baka man zaqu bayniya. Na'am, na'am, inna man ya'tiki laysa bi mukhsarin walakin min as-su'ada'i ahli an-na'im tunaran zai da Allah wa rabbul baiti fiki wa ahluki bi fammuki arju an afuzu bi qawliya fa qul ya bunayya hajalasta fa innani raditu bi qawlin qul fa qawlika qawliya damintu laka huwa fika musrihun fasir faf'alan inna al-fi'aluka fi'liya. جرى الدمع من عيني من حب بدعة وروح لخير الخلق يا ساهي خذ لي يا ساهي خذ نسه وقم في بتول من أحبائها حبا وقل لا أباليا وقل لا أبالي من كلامي فإنني أرجي شفاعة أبو هذا معاليا أرجي أكون غدا على خلف سيدة وأبياتها تجري كما إن بفمها لي صلاة الله ما قال مغرم. أيا بنت خير الخلق انظري إلى عليا. Ya kake jin sai da Fatimatu Zahra? Na kan faɗa ana annabi dan annabi da aini annabi dan annabi Muhammadu da aka kasaita. To bata zo a annabin ba ma ya aka cika. Kai ita ce
Ahalul karai.
Man arafaha faqad arafaha wa man lam ya'rifa fa hiya Fatimatu bint Muhammad Rasulullah. Ce hiya bad'atun minni tsoka kace mun ɗaya. Hiya qalbi zuciya kace biyu bal hiya ruhi allati baina kai la ilaha illallah. Ta ina ka fara kasama ayyana sai to girma da kadari da tsarki da buwaya da kasaita da gagarar ruhin Annabi Muhammadu. Ka fara lissafi. Muna kiran himmar shehu ta zo. Ko ba gaba ne? Ya kake tunanin himmar Annabi? Wayyo Allah na.
La ilaha illallah. Ahlul bait. La ilaha
illallah. Na faɗa na ce in aka shuka ya fito ka ci albarkar saida na rantse da Allah. Kai tunanin ya aka yi wannan ganyen da rauninsa yake fasa ƙasa ya fito sama ba? In ba ruhin Annabi me zai yi?
Wane mutum?
In ka ji shehu ya ce fa Ahmadu fardu jauharun Lan malaman mu sai su ce luku luku na ce Allah saka muku da alkhairi da yaran tauhidi aka yi magana.
lan yuqassama.
In aka ce jauharu abin da yake asalin komai shine jauharu a yaren tauhidi. Shi Allah ba jauhari ba ne, bai arabi a jauhari ba ka za su ce maka ko ba ga ba ne. To wannan jauharin wanda ya zama asalin komai nan ne shehu yake magana a kai. Ko ka ki ko ka so annabi ne shugaba, kuma ƴaƴan Annabi Muhammadu su ne shugaba. Ka kalli hadisan alƙiyamar kaf ka gan su nan ina kallon su. In banda annabi wa ya kai sai da Fatima sharafi?
Babu.
Abin da ka sani sarkin garin ku fadawa za su ce mazgai. Ko ba ka ba ne? Ita Allah ne yake cewa ai kawai. Abin da Bukhari ya ruwaita. Idan kana yawmul qiyama jama'al awwalina wal akhirin, haka aka ce. Jama'al awwalina wal akhirin fanada munadin fi badin al arsh. Sai mai kira yayi kira ta cikin al'arshi. Waye a cikin al'arshi? Waye akan al'arshi? Ba Allah ba? Sai ya ce ya ahla mahashar, ya ko ahalin filin. Wa aka cire a ciki? Akwai exception? Is there any exception? Babu ko? Ya ahla mahashar gudu absarakum, kowa ya rufe idansa, wa nakisu ru'usakum, kowa ya sun kui da kansa, fa inna Fatimatu bintu Muhammadin la ilaha illallah. Ka rufe idan ka kallo filin ka gani. Me ka gano? Me ka gano? Me ka gano? Allah ya ce ai kawai kowa ya rufe idansa, kowa ya su, kowa ya wallahi sai ya rufe duk tudunsa duk girmansa.
Magana ake ta 'ya'yan Annabi Muhammadu. Kawai akwai wanda bai gun ko idan ba naka bane kakka rufe din daga can sai ko imana daga can ga MTN nan a layin karar da suka datse na to din ka isa kai wani abu da shi su Fatima ne sarki. Muna yin su wallahi ko ba za a ba mu lada ba saboda Annabi Muhammadu ya isa. Kai Annabi bai isa ba, mu shehunan mu ma ba ma cin amanar su a cikin ƴaƴan su, ballantana annabin mu. Dan sa muka girma. Kuntum khayra ummati. Ka san girman wannan ayar? Kalli Banu Isra'ila ka fara bincike annabi nawa ne a ciki. Yau ga ma'anan ba ɗaya Banu Isra'ila suna nan ba ta biyu dan wa? Dan Annabi Muhammadu. Da mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a ko wa nahnu nusabbihu bihamdika wa me qala inni a'lamu ma Annabi Muhammadu kenan. In su suna takama da tasbihi, guncin annabi a cikin Allah na sakan ya cinye nasu tasbihi kuma ya ƙara. Shi sa sai mai zunubi sai a goge. Dan wa?
Annabi Muhammadu.
Yan aji ɗaya kenan, yan aji biyu sai a yarda zunubin a mai da shi lada. Ko ba Qur'ani bane? Fa ulaika yubaddilu Allahu sayi'atihim hasanatan. Saboda Annabi Muhammadu ne yanzu mu kai in baka sanya ake muƙami ba to ka kalli gidan su Fatima ta Zahra. Allah ya ba mu albarkata.
Amin shehu.
Ban so in cinye mana lokaci, amma ka kalli hadisai. In kana son ka zauna lafiya ka shiga aljanna cikin lafiya to ka shiga tawaga kawai. Ko ba ga ne? Ka shiga tawagar manya. Ko a duniya tawagar shugaban kasa ba a caje ta, ko wala ta gwamna ma ba za a caje ba, duk wanda ya shigo ko bai ya ɗauko. Ko ba ga bane? To wannan tawagar fa hadisin wata ruwayar ya ce ‘'ya'yanta suna baya, masoyan ‘'ya'yan suna baya, annabi yana baya, kuma an zo gaban siraɗin yana Allahumma sallim wa in minkum kana ala rabbika khatman maqdiyan summa nunajji allazina taqaw wa nazaru zalimin fiha. In ka zalunci annabi a halin gidansa wallahi sai ka fada. A wani hadisi ya ce wallahi la yadkhuluna aljannata hatta yu'minu wala yu'minu hatta yuhibbukum lillahi wa rasulihi ko lillahi wa liqarabatikum minni. A wata ruwaya yace atarju su atarju murada shafa'ati, ba suna son in ce wala tarjuha banu Abdul Muttalib. Banda banu Abdul Muttalib su sun ceto. Allah ya ji kan Dr. Aminu Sokoto ya ce wadarar rayuwarka ka rayu baka san sharifi ɗaya ba sanansa. Ku tambayi me Allah ya saka masa da alkhairi. To Mahmud Zangame ya faɗa maulidin Sokoto. Ku tambaya ku ji, ban san wani wanda yake ma ɗariƙa hidima a lokacin ba irinsa, amma ku tambaya ku ji me yace ya ce shi a gobe kiyama. Wata yar, ba zan ce yar ba ko zan kwatanta wata yarinyar sharifiya makociyarsa ba da abin da ya wata shi ya faɗa. Aka ce wai ya tashi yana zikiri a ranar alkiyama. Allah, mala'iku biyu suka ce an kawo wata gawa jiya mai tsanan mai shagen surutu. Shi ya faɗa. Suka ce kai waye wannan? Ya ce Mahmud Zangane. Suka ce nan filin wa kake takama da shi? Ya ce Imam Hassan. Suka ce zo mu je. Imami an kawo wani jiya ya ce da ku yake takama, kun san shi? Imami ya kalle shi, ya kalli na la ilaha illallah.
Ayya.
Su shehu ce.
Ayya.
Ya ce ma Shehu Tijjani dan su dan ya ce
La ilaha illallah.
Ba za ka san faɗin ceton Annabi Muhammadu ba sai ka kalli mai su Shehu Tijjani. Cewa ya taho zan wuce da kai. In ban da jinin su Fatima da yake gudu a jikinsa, ya za a yi a faɗi wannan abu? Dole wuce da kai. To ina zai kai ka? Gaban sai da ne. Nan ne ka kalli hadisan alkiyaman zai yi ceto tabbas. Ina zai kai ka? Gaban sai ne. Ita sai da ta kwashe wannan imami yana bakin la ilaha illallahu. Imami yana bakin alkausara. Sai ka bi za ka sha wallahi dan ba ta gidanku bace ba. Sai Mansur saka mana. Kan in san shi a zahiri na taɓa ganin bidiyon sa yayi wata jara'a ya faɗi kasaitar Imam Ali, na ce wai waye wannan?
Wane ne wannan a lokacin da ake cikin tsanani? Amma fa su sun iya sakamako. Ya faɗi wutar na ce kai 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 kai. To ka kalle mu, ka kalle mu, ba mu taɓa jin tsoron mu ce muna bayan Imam Ali ba. Ya rage ina ka. Mai ya shafe kai. Ni yanzu nan jira nake in mutu, ba addinin kwakwanto nake ba. Jira nake in mutu, na san inda zan tashi. In kana son ka zama mai tabbas ka biyo ni. Abin da Shehu Tijjani rawaita cikin Irshadatul Rabbaniya mai ya ce, annabi ya ce man ahabba hazaini, man ahabba hazaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati.
La ilaha
Yo me zaka ka min da zai baddala wani ya rage ina ka na ne mutum sa wa Imamu Ali ku ce labbaika ya Ali.
Labbaika ya Ali.
Sa wallahi.
La ilaha illallah.
Ka hana ni tashi a mukamin annabi, kai waye? Ka ga yin ibadar da za ta kai ni nan gun.
Wane halitta? Wane mutum?
Allah ka shaida ina son imami. In ma kana batun jane kai rawa a imamin to kasa ne. Ni ban taɓa ganin shehin ma da ya ce nan ba kawai kamar Shehu Tijjani. Nan gurin wani ɗan uwana sharifi ya kalli wasu salatai, ya kalli wazanin salatul fati, ya kalli wasu, ya ce wa ala ake da wani ɗan Shehu Tijjani ke nufi da mu. Ya ce ba Muhammadu ke wa ala alihi kawai haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. In kana son mu zuba tsere ka biyo ni mu tattauna matsalar salati, ba wai da jahilci muke faɗa ba. Daga Muhammadu sai Ali ka yi haƙuri.
Ali Quraish.
Ka biyo ni, ba wai da jahilci muke yi ba. Kan kwaɗa matsalar salati za ka koma gidan ku ka zauna. Shi sa Shehu Tijjani kawai ya saita mu salatul fati jauhara don mu cika ka'ida muhammadiyya. Kawai wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkan ku nan Allah ya saka mu a lista ɗin mabiya Imami Ali. Ko ba ga ba ne ba? Kan wani yare mu nan jama'ar Imam Ali. Ko ba ga ba ne ba? In kana son ka san su waye Ali, bi su Haibara ka gani. Ko ba ga ba ne ba? Ka bi su Haibara ka ji. Ce ko ba zan ba da tutar ka wani mutum da yake son Allah da annabi, annabin da Allah suke son sa. Biyu kenan. Imamun bai nan washe gari sahabbai suka taru ya dukkuna, kowa suka juya kai ya dukkuna suna tattaunawa yayi da kowa haka yake. Ya ce aina Ali ibn Abi Talib? Ina wannan wani suka ce yana gida ho ya shaki aina. Ya ce ku zo mun da shi. Suka ce annabi yana kira shi kwan baya sabawa. Ko ba gaba ne? Ya zo ya ce ai ya Rasulullah ko gani bai fa basa fi aini. Duk in idan ya isa kai ya warke.
Wane mutuwa ma?
Kai sai ido ya fama bihi wajen. Ba ragowar ciwo. Ya ce in gwa tutar nan kakka dawo min nan sai ka buɗan Haibara. Ya karɓa ya taka, ya taka, ya tuno ba a bashi sharaɗi ba, bai juyo ba, ya tako da baya. Ya ce ya Rasulallahi, a wani sharaɗi zan yaƙe su? In yaƙe su sai sun ce la ilaha illallah, ko kuma ko sun ce la ilaha illallah in ƙarar da su kake so? Ya ce a in suka ce dai la ilaha illallah a basu. Ya haura. Bai jira yan rakiyar ba. Wannan sadauki ne. Kararun. Kararun. Cewa ya wannan? Ya ce ana laɗe sammatni ummi. Wayo Allah la.
La ilaha illallah.
Ya ce shi kenan ya suka yi da Marhabu ko ba su labari. Da su kaiya. Aka yi turmi na ɗaya, Ali ya ga an kayan mai da mutum. Aka yi na biyu, ya ce kai bara an je da kai. Ya je da kansa ya buge na farko, suka kunno Marhabun suka kwanto shi suna ji da shi. Aka yi turmin danya tun da suka ga kan Marhabu ya yi tsalle ya gangara ƙasa. Suka ce an gama, sai an suka koma. Aka jajjaure aka buga, ya ƙara yi wa ɗaya ya matsa ya sa hannu.
Tafiya ta tafi. Maganar zatin Allah ne. La ilaha illallah.
Cire murhun nan farko. Annabi ya ce sai kun ce la ilaha illallah, wallahi sai kun faɗa. Ya shiga cikinsu, wata ruwaya ta ce da ko Ashhadu an la ilaha illa kun saba gon ku lafiya. Mutum 40 suka zo ba su iya motsa. Imami kenan. Yanzu wannan kai ka ƙibinsa. Sai haka muna yin Imam Ali, ko ba haka ba ne? Muna yin sai da Fatima, muna yin Hassan, muna yin Husaini da ake tsayar da sallah dan wasan ɗaya. Allah ya ba mu albarkarsu. Ko ba haka ba ne? Abinda Barhamu ya ce alaihi salatu llahi summa salamuhu analu ladal maula salatu llahi summa salamuhu wala sayru qalbi wa maqta bai la salatu llahi summa salamuhu tulhiquni bil ali. Ala bai ka kuyi min tawili. Asiru bihi maulana, asiru bihi ba bihi ba, saboda zon ɗaya ne har Allah a wannan zon ɗin yake. Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi. Ka san ko Allah bai da account, a nasuwa ake sawa a nasu.
La ilaha illallah.
Walin rasuli walil ko aka mutu waɗannan layin sun girma, kana son ka zauna lafiya ka shiga tawaga. Alaika biran saka mana without your support, without your comprehensive support.